A tsangwama da zagi da nunawa shine idan aka yi raping ɗinta za ta zo ta ce miki, "Mama, an yi." Hajiya, yau da ke muke son mai shawara. ‘Ya'yanki mata ne ko maza ne ma dai. Ni dai a nawa ganin, kar ka yi wasa, kar ka yi sakaci da harkan ‘ya'yan. Da daman mu muna yi. Kuna ɗauka zafi da kuke yi wa yara shi zai gyara su. Wani sa'i fa shawara ma yana da kyau sosai. Minti nawa ko awa nawa kike ɗauka ku yi hira da ‘ya'yanki, ki tambaye su wasu abubuwan da ya kamata? Har ga Allah, a cikin mu talakawa ba a yi. Hasali ma uwa tana ganin kamar in ta zauna ta yi magana da ɗanta ko da ‘yarta, to ai wannan iskanci. Ya za a yi haka? Yarinyar ta fara al'ada amma baki gaya mata komai, baki gaya mata sharuɗa ba, baki nuna mata illan wani abun ba. In ta je ta yi ɓatanci ta zo, iyakacin ki ce yaran yanzu. Like, are you okay? Does that sit right to you? I just feel bad. Wani labari nake da shi yanzu. Amma labarin nan ko da na bayar, wasu za su iya tsayawa su ji? Ku tsaya ku ji, na san zai amfane ku sosai. A eriyan mu ba sa iya gaya wa iyayensu abu sai dai uwar ɗakin. Idan kuma Allah ya haɗa su da uwar ɗakin banza, sai ta ruɗa. Daga nan za ta koya musu son kuɗi. Ta nuna musu kuma maza. Ba ta kuma nuna musu illolinsa domin tana cin moriyan abin. Yaran ku are being raped. Yaran ku are being molested. And ba ku sani ba domin hankalinku baya kai. Iyakacin tunaninku, kar in zauna in yi hira da wane ya ɗauka ni yar wannan muna hiran iska. Yaro ya fi ka wayo a cikin gida, kai baka sani ba. Yaro yana waye-waye da maza, kana ji? Haba mata, ina muka kai hankalinmu? Haba. A wani sa'in ina ɗaukan masu kuɗi akan talaka ba don komai ba ne. Dan a wajen talaka shine ba a irin wannan maganan da yara. Ban taɓa gani ba, in akwai a nuna min. Amma a masu kuɗi na sha ji, na sha gani. Za su zauna.